Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji yadda Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Nijar, ya yi abin da babu wani shugaban ƙasa wanda ya taɓa yi gurin ja da turawan mulkin mallaka kuma da ja da Yahudawan duniya wanda duniya ma tana tsoron su. Haka zalika kuma dai za dai ku ƙara sauraron yadda 'yan ta'adda suka yi awon gaba da wasu tarin malamai a nan jihar Nijar, a nan ƙasar ta Nijar, a yankin Tillaberi. Haka zalika kuma dai masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda Abdurrahman Tchiani ya ƙara ƙoƙari tare da rantaba hannu kan takardar cewa duk wanda ya ci kuɗin ƙasa a kamo shi a gurfanar da shi a gaban kotu a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Haka zalika kuma dai za dai ku ji yadda aka fara zargi akan cewa tabbas yunƙurin guduwar Muhammadu Bazoum na da alaƙa da ƙasar ta Faransa, kuma kazalika ƙasar Faransa ce ta haɗa duk wani yunƙurin guduwar tashi, da kuma wasu sabon bayanan sirri sun sake bayyana. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin game da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan hukuncin da Abdurrahman Tchiani ya yanke akan cewa duk wanda aka tabbatar da cewa ya ci kuɗin ƙasa a kamo shi a gurfanar da shi a gaban kotu a tura shi gidan kaso ya girba abin da ya shuka. Kuma kazalika Abdurrahman Tchiani ya bayyana tsakanin Nijar da Faransa, ya ce cewa har abada sai dai idan baya raye, amma duk wata hulɗa sun datse, kuma insha Allah ba za su taɓa samun nasarar kuɓutar da Muhammadu Bazoum a hannunsu kuma da dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ba. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A watanni 3 da 'yan kwanaki da Abdurrahman Tchiani ya karɓi ragamancin shugabancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya yi abubuwa da dama, kuma kazalika ya aiwatar da abubuwan a zo a gani da kuma na yabo da jinjina. Da farko dai Abdurrahman Tchiani shine dai shugaban ƙasar da ya yi namijin ƙoƙari a jamhuriyar Nijar wurin tabbatar da cewa sai sun datse duk wata alaƙarsu da ƙasar ta Nijar da Faransa akan irin wannan mummunar mulkin mallakar da ƙasar ta Faransa take musu wurin kwasan musu ma'adanai da kuma uranium. Haka zalika hatta kuɗin da Nijar take amfani da shi sai an buga a ƙasar ta Faransa kafin a shigo da su. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai za a fara sayar da man fetur a jamhuriya ta Nijar ɗin ga kowane ƙasashe. Haka zalika kuma dai Abdurrahman Tchiani ya faɗa akan cewa duk wani abubuwan da gwamnatinsa za ta yi dole sai an nemi shawarar al'ummar jamhuriyar Nijar, domin su sun tsaya ne saboda talakawan al'ummar Nijar. Haka zalika duk abin da za su yi dole sai sun shawarci al'ummar Nijar, matuƙar idan 'yan Nijar ba sa so, to fa babu yadda za a yi su. Akwai abubuwa dai da dama wanda Abdurrahman Tchiani ya bayyana da kuma hawansa kan karagar mulkin jamhuriyar Nijar ya aiwatar. Amma kuma sai dai har yanzu dai a jamhuriyar Nijar ɗin akwai mutane da dama dai waɗanda har yanzu dai suna goyon bayan da a dawo da mulkin fararen hula, kuma kazalika da a saki Bazoum, a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulki, ko da kuwa ba zai ci gaba da mulki ba. Wasu gani suke a saki Muhammadu Bazoum, wasu kuma gani suke fa bai fa dace a ce za a sako Muhammadu Bazoum ba. Kuma kazalika wasu sun ce cewa su suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki a jamhuriyar ta Nijar har abadan abadina. Ƙasar ta Nijar tana ƙoƙarin haɗa alaƙarta da ƙasar ta Rasha domin ci gaba da gudanar da kasuwanci. A halin da ake ciki ma dai yanzu dai Nijar da Rasha sun fara haɗa kai, za a ci gaba da kasuwancin uranium. Kuma kazalika Faransa dai har yanzu dai tana nuna baƙin ciki da kuma takaicin dakatar da ita da ɗiban uranium ɗin da aka yi a jamhuriyar Nijar, duk da ƙarfin da ke Faransa, amma ta gagara sanin yadda za ta yi domin maye gurbin abin da take samu a jamhuriyar Nijar ɗin. Da kuma dai wani rahoto kai tsaye daga can yankin Tillaberi inda 'yan tawaye suka aikata ta'asa da kuma aika-aika wurin yin awon gaba da malamai.
A yammacin jiya Laraba 1 ga watan Nuwamba ne labarin satar malaman makaranta biyu ya fara bayyana a kafafen sada zumunta, duk da cewa lamarin ya wakana ne tun a ranar Juma'ar da ta gabata a wani ƙauyen ƙaramar hukumar Makalondi da ke ɓangaren da jihar Tilaberi ke iyaka da Burkina Faso. Wani malamin da ke karantarwa a karkarar da abin ya faru, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya zayyana yadda aka yi.
Haka ne, abun nan ya faru cikin Makalondi ma za a ce, tunda sunan garin Bankata ake cewa, sakankanin shi da Makalondi ma bai kai kilo guda ba. Malaman makaranta dai maza biyu ne an ka tai da su. Kuma ran Juma'a ne sakankanin karhe 8 da zuwa karhe 8 da minti 15.
Jami'an tsaro da sun ka samu labari da cikin gaggawa sun ka zo sun ka bi mutanen nan sun ka je farautar su. To Allah ya sa dai muna nan dai muna jiro.
Yankin Tilaberi na daga cikin yankunan da matsalolin tsaro ke shafar sha'anin ilimi a Nijar yau shekaru akalla 8 a sanadiyar aika-aikar 'yan ta'addan yankin Sahel. Sabili kenan uwar ƙungiyar SYNACEB ta malaman kwantaragi ta ƙasa, a ta bakin mataimakin sakataren ta Lawali Garba, ta buƙaci hukumomi su gaggauta ɗaukan matakan da za su ba da damar ɗorewar karatu.
Makalondi gunduma ce hakkom Siriya gare su, lukuluna a matsu su duka a nan Makalondi kenan mushinni za su ji su akwai tsaro. Yaran wasan irin dubarar da za a yi a tattaro su a kawo su nan a musu lokal ta zama wadda a nan za a ciyar da su, amma a bar su cikin wannan dazukan 'yan ta'adda kowane lokaci suna zuwa suna musu barazana. Gaskiya wannan al'amarin mu ba mu yarda shi ba. Muna jan hankalin hukumomi CNSP duk abin da za su yi su yi saboda mu ga abokanmu suna da tsaro cikin aikin da suke yi.
Shugaban ma'aikata a ofishin ministan ilimi da mataimakin magatakardar ministan da muka tuntuɓa domin jin matsayin hukumomi a game da batun sace waɗannan malamai ba su ɗaga wayoyinsu ba. To amma bayanai daga reshen ƙungiyar malaman kwantaragi a gundumar Makalondi sun ce mahukunta na bin diddigin lamarin.
Mutanen nan da aka tai da su, ministan mu na malaman makaranta ta kira 'yan uwansu ta yi musu jaje, Allah ya kare kiyayewa. Abun nan ya ma mutane daɗi sosai. Minista ta kirayo kuma jami'an tsaro ma mutane sun ji daɗin su.
Koma bayan sha'anin ilimi wata matsala ce da masana a wannan fanni ke ɗauka a matsayin wata babbar barazana ga zaman lafiya da ci gaban al'umma, kasancewar illolin abin na shafar makomar yara da 'yan magana ke kira manyan gobe. A baya hukumomin Nijar da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa sun bullo da wani tsarin cibiyoyin karatu na musamman da ke tattara yaran garuruwa da dama a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula, waɗanda suka haɗa da Difa, Tawa, Tilaberi da Maraɗi. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Sojojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani sun bayyana akan cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an ƙwato malaman nan daga hannun waɗannan 'yan tawayen. Kuma kazalika duk wasu 'yan tawayen da ke neman tada zaune tsaye a jamhuriyar Nijar to fa dole sai an daƙile su, musamman ma dai wannan ƙungiyar ta Idris Madaki, wanda kowa ya fara tunanin cewa tabbas Idris Madaki fa ya riga da ya zama ɗan tawaye, domin ya koma ya je ya haɗa kai da 'yan tawayen wasu yankuna na ƙasashe waɗanda suke jibgi a yankunan Sahara da kuma yankin Darko. Sun haɗa kai domin ganin cewa sai sun dawo da Bazoum kan karagar mulki. Wanda da dama dai suka fara kiran Idris Madaki da ya gaggauta tuba, ya yi nadama tun kafin abin ya wuce gona da iri, domin matuƙar in ya ci gaba da haka ba fa lallai ba ne abin zai haifar masa da ɗa mai ido. Sai dai wasu kuma sun fara goyon bayan su Idris Madaki akan cewa tabbas fa suna goyon bayan ƙungiyar su Idris Madaki wurin ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, domin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ba alkhairi ba ne. Sai dai kuma dabbanni daga cikin kusan kaso 80 daga cikin 'yan Nijar suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani da ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar. Shin masu sauraro, kuna son a ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa ko kuma a'a a ci gaba da koransu a koma a yi mu'amala da ƙasar ta Rasha? Sai dai kuma har yanzu dai Amurka dai ita ma tana ƙara miƙo ƙoƙon baranta akan cewa tana nan daram dam a jamhuriyar Nijar, babu gudu babu ja da baya. Sai dai wasu kuma gani suke fa bai kamata Nijar su amince su yi mu'amala da Amurka ba, domin Amurka da Faransa duk ƙasa ce wanda ba su da amana, kuma kazalika ƙasa ce Yahudawa wanda ba sa ƙaunar musulmai, kuma jamhuriyar Nijar dai ƙasa ce dai ta musulmai.